Za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Balafage. A yau muna Juma'a 21 ga watan Rajab shekara ta 1444 ko kuma da 45 afuwan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 1 ga 2 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba 'yan ƙasar za su fara cin gajiyar gwamnatin Tinubu. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Muhammad Malagi ne ya bayyana haka a jiya Alhamis, ya ce yana ƙara haƙurƙurtar da 'yan ƙasar da ke cikin wani hali na matsin rayuwa. 'Yan kasuwar canji na Wafa sun bayyana cewa akalla sun shafe shekaru 3 gwamnati ba ta ba su dalar Amurka. Shugaban 'yan kasuwar Wafa Sani na Dada ne ya bayyana haka ga Matashiya TV a jiya Alhamis. Babban kwamandan hukumar Hisba ta Kano ya bayyana cewa wata kotu ta rufe musu asusu saboda wani sumame da ta kai a otal. Babban kwamandan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne ya bayyana haka a yayin da yake jawabi game da kalubalen da yake damun hukumar su ta Hisba. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya musanta batun da ake yi na shine ya bayar da umarni a kama malamin addinin Musulunci wato Dr. Idris Dutsen Tanshi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bauchi ne ya bayyana haka ga jarida a jiya Laraba. Wata kotu a Kano ta bayar da belin Ɗan Bilki Kwamanda bayan shafe wasu kwanaki a gidan gyaran hali. A jiya Alhamis ne kotun ta bayar da belin Ɗan Bilki Kwamanda bayan wasu kalamai na tare da tarzoma da ake zargin ya aikata su. 'Yan sanda a jihar Anambra sun kama wata mata da ake zargin ta da sayar da 'ya'yanta biyu maza akan kuɗi naira miliyan 2. Kamar yadda aka bayyana, matar mai 'ya'ya 11 ta sayar da biyu daga ciki sakamakon rashin kwanciyar da su da take yi. A yau Juma'a ake sa ran fafata wasa tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Angola. Sai dai wannan wasan ana ganin zai zo da ƙalubale yayin da Najeriya ke ganin hanzarin lashe kofin NAFCON, bayan da kuwa ƙasar Angola za ta yi ƙoƙarin ta je inda ba ta taɓa zuwa ba a gasar. Duka-duka a nan labaran namu na wannan sahiya ya zo ƙarshe. A madadin wacce ta sada da ku Amina Tahir kuwa, Yahaya Balafage nake cewa mu kasance cikin alheri.